Tafsirin wannan aya, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Mun yi tafsirin wannan gabar inda muka tsaya a fadar Allah subhanahu wata'ala, ko akan gabar fadarsa, wa hab lana min ladunka rahma, kai mana kyautar rahama daga wajenka. Anan an ambaci rahama na kira, kace rahmatan, dan a nuna ana roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala rahama ce mai girma. Wato anan bayan sun roƙi Allah subhanahu wata'ala da kada ya karkatar da zukatansu, sai kuma suka nemi wato abin da zai zama shine alamar tsayuwarsu akan shiriya, ita ce samun rahama ta duniya da lahira. Samun rahama ta duniya da lahira, sun roƙi Allah subhanahu wata'ala ya yi musu wannan, domin shi Ubangiji subhanahu wata'ala shine mai hore hanyar samun wannan rahama. A kowane lokaci ɗan adam wato a tsakiya da haɗarurruka yake iri-iri, ko dai haɗarin da zai shafi addininsa da zuciyarsa, ko kuma haɗarin da zai shafi rayuwarsa ta duniya. A kowane lokaci kewaye yake da abubuwa da suke barazana gare shi, suna barazana ga addininsa, suna barazana ga rayuwarsa ta duniya. Don haka yana cikin tsananin tsananin rauni, yana cikin tsananin rauni, domin da wannan raunin Ubangiji ya halicce shi, wa khuliqal insanu dha'ifa, an halicci dan adam mai tsananin rauni. To ba dan Ubangiji subhanahu wata'ala yana farkar da zuciyar dan adam ba, yana neman wani agaji daga Allah subhanahu wata'ala, to da abubuwan da za su auka masa ba kaɗan ba ne. Saboda haka ɗan adam yake neman Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsare masa addininsa, ya tsare masa imaninsa, shine la tuzigh qulubana. Sannan kuma yake roƙonsa wata rahama ta musamman daga abin da zai iya far masa na musibu na duniya, Ubangiji ya kare shi daga waɗannan musibu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukan masa da rahamarsa da za ta bebeye shi ta ko'ina. Saboda haka idan aka kula, wannan addu'a gaɓoɓinta guda biyu ɗin nan ya ƙunshi roƙon Allah subhanahu wata'ala abinda zai tsare wa mutum addininsa, shine la tuzigh qulubana. Sannan kuma roƙonsa Allah subhanahu wata'ala da ya baibaye shi da rahamarsa. Baibayewar Allah da raham, baibayewar Allah ga bawansa da rahamarsa tana nufin ya kare shi daga dukkan wani sharri, daga dukkan wata musiba da za ta iya auka masa wacce tafi ƙarfinsa. Allah kuma mai tausaya wa bayinsa ne a koyaushe, Allahu latifun bi ibadihi, Allah mai tausaya wa bayinsa ne. To wannan yana daga cikin mazahir, wato alamomi ko abubuwan da suke nuna tausayin Ubangiji ga bayinsa, ta yadda yake kinsa musu irin waɗannan addu'o'i da suke yi koyaushe, wanda su ne suke ba su kariya daga abubuwan da suke kewaye da su na haɗurra, wanda ‘yan adam ba su san da su ba. Kuma da Allah zai saki linzamin waɗannan abubuwa na haɗurra, babu shakka babu yadda za a yi ɗan adam da ƙarfinsa da dabarar sai iya kare kansa. Saboda haka suka nemi Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu kyautar wannan rahama, ba su nema daga wajen waninsa ba. Suka ce wa hablana min ladunka, ka yi mana kyautar rahama daga wajenka. Wannan yana nuna tsantsanta addu'ar su ga Allah subhanahu wata'ala, ta yadda gurinsa kaɗai suke nema ba gurin wani ba, wanda wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da sukan sa addu'a ta zama karɓaɓɓiya, shine ikhlasi a cikin addu'ar. A roƙi Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, domin addu'a ibada ce, addu'a ibada ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addu'a huwa al-ibada, addu'a ibada ce. Addu'a ibada kuma ana neman ya zanto an tsantsanta ta ga Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Wa abudullaha mukhlisina lahu ad-din, ka bauta wa Allah kana mai ikhlasin addini. Wa ma umiru illa liya'budu illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din, ba a umarce su da wani abu face su bauta wa Allah suna mai tsantsanta ibada gare shi. Saboda haka addini ibada, addu'a ibada ce, kuma ana son a tsantsanta ta ga Allah subhanahu wata'ala. Nuna cewa shiriya da bata duk suna hannun Allah subhanahu wata'ala, yana shiryar da wanda ya ga dama da falalarsa, yana kuma batar da wanda ya ga dama da adalcinsa. Cewar da suka yi wa hablana, suka yi amfani da kalmar hiba, kyauta, ka yi mana kyautar rahama daga wajenka. Wannan yana nuna cewa ɗan adam har kullum ya kamata ya riƙa nuna wa Allah subhanahu wata'ala cewa shi fa ba shi da komai, ba abin da ya mallaka, yana neman kyauta ne daga Allah subhanahu wata'ala. Ko yaushe ya riƙa nuna wa Allah buƙatarsa.
A matsayin cewa shi bai isa yi wa kansa ba, kuma Ubangiji kaɗai shi ne mai masa, kuma duk abin da ya samu kyauta ce Ubangiji ya bashi, ba wai biyansa ya yi na wani abu da ya yi ba wanda ya cancanci Allah ya biya shi. Ya riƙa jin cewa duk abin da ya roƙa Allah ya bashi to kyauta ce. Kyauta kuma wani abu ne da kake samu ba tare da iwazi ba, ba tare da ka bayar da wani abu fansa ba. Haka kawai aka ɗauka aka baka, ita ake kira kyauta. Saboda haka ka riƙa ganin cewa duk abin da kake roƙon Allah subhanahu wataala ya maka, kana roƙonsa ne ya baka kyauta, ba wai wani abu kai ka cancanci dole sai ya baka ba. In ya baka kyauta ce, in bai baka ba kayansa ne bai baka ba. Saboda kalmar wahab lana min ladunka rahma tana nuna cewa koyaushe bawa ya riƙa jin cewa abin da zai samu daga wajen Allah kyauta ce, kyauta ce, ba wai cancantarsa ba ko kuma ya zama dole ya bashi. Sun fara da rabbana la tuzigh qulubana, Allah kada ka karkatar da zukatanmu, wato Ubangiji ya cire dukkan wata karkata daga zukatansu. Sannan kuma sai suka roki Allah rahama. Wannan shine abin da ake kira at-takhliya qabla at-tahliya. Don abin da zaka yi masa ado, ka yi masa kwalliya, to sai ka cire dukkan wani abin da zai iya bata kwalliyar daga cikinsa. Ba za ka zo abu da datti da ƙazanta ka ce za ka yi masa kwalliya haka ba, kwalliyar ba za ta bayyana ba. Wannan ƙazantar da wannan dattin za ta ɓatar da kwalliyar ko ta ɓata ta. Saboda haka sai suka fara roƙon at-takhliya, wato Ubangiji ya cire musu dukkan wani datti daga cikin zuciyarsu, sannan kuma ya kwararo musu rahamarsa. Kaga wannan ita ce at-takhliya qabla at-tahliya. La tuzigh qulubana, sannan ba'da idh hadaytana sai suka ce wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Saboda haka dan adam a koyaushe yana cikin tsananin buƙatuwa na ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya kare shi daga wani mummunan abu, kuma yana cikin tsananin buƙatuwar na ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya bashi wani alkhairi. Ciki waɗannan abubuwa guda biyu koyaushe ɗan adam cikin buƙatuwarsu yake. Ɗan adam yana buƙatar Allah ya masa kariya daga abin da zai cutar da shi, yana kuma buƙatar Ubangiji ya kwararo masa abin da zai amfane shi. Saboda haka suka haɗa waɗannan addu'o'i guda biyu, la tuzigh qulubana kaga kariya ce suke nema, wa hab lana min ladunka rahma kuma kaga janyo amfani suke yi zuwa ga kansu, wanda kuma wannan ita ce buƙatar ɗan adam a koyaushe. Tsakankanin waɗannan buƙatu guda biyu yake, a tsakaninsu yake rayuwa, ko dai a kare shi daga wani abin ƙi ko kuma ya samu wani abin alkhairi tare da shi. Suka ce innaka antal wahhab. Wannan tawassuli suka yi da wannan suna na Ubangiji subhanahu wata'ala saboda sun roƙe shi kyauta. Wahab lana min ladunka rahma, kai mana kyautar wata rahama ta musamman daga wajenka. Sai suka rufe addu'ar su da innaka antal wahhab, lalle kai mai yawan kyauta ne, kyautarka tana da yawa, ihsaninka ba shi da gaci, ba shi da ƙarshe. Saboda haka suna neman rahamar sa ne saboda shi mai kyauta ne. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana cewa yana da sunaye mafiya kyau, ku roƙe shi da su. To yana daga cikin addu'a, wato roƙon Allah da sunayensa irin haka. Mutum yayi addu'a ya rufe da wani sunan da ya dace da wannan addu'ar da yayi, kamar yadda nan suka roƙi Ubangiji ya musu kyautar rahama, sannan kuma suka ce innaka antal wahhab, lalle kai mai yawan kyauta ne. Saboda haka wannan kyauta sifa ce ta Ubangiji subhanahu wataala, sifatul fi'li. Akwai sifatul zati, akwai sifatul fi'li. Akwai sifofin da ake kira sifatul zat ne, sifofi ne na zatin Ubangiji, kamar a ce hannunsa, kamar a ce ganin abin nan idansa, wanda Allah subhanahu wataala ya sifanta kansa da su. Wannan duk sifa ce ta zati. Akwai kuma sifatul fi'li, wato daga cikin sifatul zati kamar iliminsa sifa ce ta zatinsa, kamar jinsa, kamar ganinsa, waɗannan duk sifatul zat ne, ana kiransa sifatul zat. Sifatul fi'li kuma sifofin da suke da alaƙa da bayansa, suke da asari ga bayansa, wato kamar a ce mai bayarwa, kaga sifa ce ta fi'ili, bayarwa aiki ne. Kamar a ce Allah yana sauka, ko a ce Allah subhanahu wataala zai zo ranar gobe kiyama, ko Allah ya daidaita akan al'arshinsa, waɗannan dukansu ana kiransu sifatul fi'ili. Ubangiji ya tabbata, ya rayu da, ya abin nan, ya sifantu da waɗannan. Akwai wani asar a cikin abin nan, ya kashi a cikin Ad-Durrul Mansur, cewa wanda ya karanta wannan ayar yayin da wani abu nashi ya ɓace, Ya karanta wannan ayar, Allah zai dawo masa da shi. Bayan ya gama karantawa, sai ya ce, sai kuma ya karanta ya ce: ya jami'un nasi li yawmin la rayba fihi, ijma' baini wa baina mali, ko ijma' alayya dhallati. Wato bayan ya gama karanta wannan, sai kuma ya ce: ya Ubangiji wanda yake tattara mutane ranar da babu kokonto a cikinta, ka haɗa ni da dukiyar da na rasa, ko ka haɗa ni da abin da ya ɓace nawa, innaka ala kulli shay'in qadir. Ina jin wannan a karatunmu na Alwabilus Sayyib mun yi magana akan wannan da faɗi, ana iya komawa can a saurara.
Na'am.
Sannan suka ce: rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fihi. Ya Ubangijinmu, kai ne mai tattara mutane, lalle kai ne mai tattara mutane a wannan yinin da babu kokonto a cikinsa. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, lalle Allah baya saba alkawari. Za mu ga addu'o'in da suke zuwa galibi ana buɗe su da rabbana rabbana, ana buɗe su da kiran sunan Ubangiji ar-Rabbu. Domin ar-Rabbu abin da yake nufi shine mahalicci, sannan mai kula da wannan halittar da yayi ta hanyar ya tarbiyance ta, ta hanyar ya bata ci da sha da dukkan abin da rayuwarta za ta tsayu da shi. Wannan shine ma'ana ar-Rabbu. Daga nan aka samu kalma at-tarbiyatu, tarbiya shine ba da kulawa, kulawa ce ka yi wa yaronka tarbiya shine ka bashi kulawa bayan ci da sha da sutura, sannan ka bashi ilimi, sannan ka kula da kyawawan ɗabi'unsa, samar tarbiya, wato abin nan, tashin ta samar da shi akan kyawawan ɗabi'u. To wannan shi daga kalmar ar-rabbu ne. Saka Ubangiji shine rabbul alamina, shine wanda yake ubangijin halittu duka, shine mai samar da su daga babu, shine mai ba su ci da sha da matsuguni da dukkan wata buƙatar da suke da ita ta rayuwarsu. Sannan kuma shine har ila yau yake ba su abin da wato za su samu jin daɗin rayuwarsu ta duniya kuma su samu jin daɗin rayuwa ta lahira. To za mu ga yawancin addu'o'i akan buɗe su, akan yi tawassuli da wannan suna na Ar-Rabbu, domin alaƙarsa da ayyukan da ake roƙon Ubangiji ya yi, domin duk addu'a zaka wani aiki ne kake roƙon Allah ya yi maka, ko dai ya baka ko kuma ya kare ka, wanda dukkanin waɗannan al-af'al ne. Su kuma af'al, duk ayyuka suna da alaƙa ne da rububiyar Allah. Ayyukan Allah su suke da alaƙa da rububiyya. Zaka ji an ce tauhidul rububiyya shine tauhidullahi bi af'alihi, ka kadaita Allah da ayyukansa, ma'ana ka yarda cewa dukkan wani aiki da Allah subhanahu wataala yake banta da yin sa, to ba za ka danganta shi ga wani Allah ba. Allah shine mai kashewa, shine mai rayawa, shine mai ba da lafiya, shine mai azartawa. Duk waɗannan ayyukan Allah ne, ba za ka kira wani ka ce yayi maka ba. Saboda haka kaga a nan kana neman wani abu ne da Allah kaɗai yake yin sa. Saboda haka sai ka kira sunansa Ar-Rabb, domin ayyukansa suna da alaƙa ne da rububiyarsa. Sai ka ce rabbana rabbana. Shi yasa za mu ga duka yawancin addu'o'i suna buɗewa da rabbana. Akwai waɗanda suke buɗewa da Allahumma, wanda yana nufin al'uluhiyya. To amma nan rabbana ɗin sun fi yawa. Ko Alƙur'ani zaka samu masu rabbana rabbana sun fi yawa akan waɗanda za su zo da Allahumma. Saboda haka rububiyar Ubangiji subhanahu wata'ala tana hukunta Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsaya da al'amuran bayinsa da gyara su da musu ta gomashin buƙatarsu. Saboda haka koyaushe bawa yana da alaƙa da tarbiyyar Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa Suratul Fatiha ta buɗe da wannan alhamdulillahi rabbil alamin. Ce rabbana innaka jami'un nasi. Wannan duk ci gaban addu'ar ar-rasikhuna fil ilmi ne. والراسخون في العلم يقولون ربنا آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. To wannan duk ci gaba da wannan addu'ar da wannan maganar tasu ce. Wato su masu zurfin ilimi har ila yau suna cewa ya Ubangiji innaka jami'un nasi, kai ne mai tattara mutane, ma'ana kai zaka tashe su, ka tattara su li yawmin la raiba fihi, a wata ranar da babu kokonto a cikinta, ita ce ranar alkiyama, ranar da Ubangiji subhanahu wataala zai tattara bayansa domin ya yi musu hukunci, domin ya saka wa kowa bisa aikin da ya yi, saka wa wanda ya kyautata da kyakkyawan sakamako, wanda kuma ya munana ya saka masa da mummunan sakamako. Da haka suka yi tawassuli da Ubangiji wanda yake da wannan sifa, sai ya tattara mutane ranar gobe kiyama domin su nemi gafararsa a wannan rana, su nemi afuwarsa. Saboda kamar suna cewa ya Ubangiji kai ne mai tattara mutane a ranar da babu kokonto A cikinta, ka gafarta mana, ka yi mana afuwa. Kamar a nan suna nuna cewa buƙatar su a nan ba wai buƙata ce da ta shafi maslaha ta duniya ba, domin duniya mai ƙarewa ce. Dukkan abin da suke so suke nema a gurin Ubangiji, suna neman sa ne saboda maslaha su ta lahira, domin maslahar duniya wannan duk yadda ta kai ga daɗewa mai ƙarewa ce. Babbar maslaha ita ce maslahar da ba za ta ƙare ba, ita ce maslahar da ta shafi ranar lahira. Kamar suna cewa, ya Ubangijinmu, mun san cewa kai za ka tattara mutane ranar gobe kiyama domin yi musu sakamako, kuma mun san cewa alkawarin da kai gaskiya ne, ba zai saba ba, maganar ka ba za ta taɓa zama ƙarya ba. Don haka mun san cewa duk wani wanda zuciyarsa ta karkace a nan duniya, to a lahira zai dawwama a cikin azaba har abada. Wanda kuma ka ba shi tawfiki ga munkatar, ka ba shi shiriya, ka kwararo masa rahama, ka sa shi daga cikin muminai, to ranar gobe kiyama zai zanto cikin wato waɗanda za su samu ni'imar ka, za su samu sa'ada, jin daɗi da karama ta har abada wacce ba za ta yanke ba. Saboda haka babban garadinsu, kamar suna ce babban manufarmu a addu'ar mu, ya Ubangiji, ita ce wannan ranar da zaka tara mutane, domin abin da duk zaka yi mana a nan ne, to abu ne da muke fatan ya amfane mu a lahira, domin a ranar za mu ga sakamakon abin da ka yi mana. Wato kamar lokacin da suke wannan addu'ar sun tuno lokacin da za su fi kowane lokaci, wato lokacin da za su fi kowane lokaci buƙata wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala, kuma buƙatar ta rahama, domin ita rahama ita ce za ta sa bawa ya samu rabauta da gidan aljanna. Rahamar Ubangiji ita za ta sa mu samu rabauta da gidan aljanna, ba ayyukan da muke yi ba. Ayyukan da muke yi sababi ne, amma sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi mana rahamar sannan mu samu shiga gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lan yudkhila ahadan amaluhu aljanna, babu wani ɗaya da aikinsa zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, wala anta, har kai ma aikinka ba zai shigar da kai aljanna ba? Yace wala ana, hatta ni, illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi, sai dai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. To ashe kaga a lokacin da suka fi buƙatar rahama ta Ubangiji su ce ranar alkiyama, domin a lokacin ne za su samu rabauta ta har abada. Saboda haka sai suka kawo maganar ranar alkiyama lokacin da suka yi addu'a da roƙon rahama, sai suka tuno da ranar alkiyama, wanda a ranar ne za su fi buƙatar wannan addu'a, wannan rahama. Sai suka ce rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fihi. Don haka ambatan wannan ranar yana nuna maka cewa suna roƙon Ubangiji rahamarsa hatta a wannan ranar, domin a wannan ranar ce za su samu rahama wacce take ta har abada, wacce za ta samu musu rayuwa mai daɗi ta har abada. Saboda haka akwai dunkule addu'a yayin da suka ce hablana min ladunka rahma, akwai dunkule addu'a wanda ana son mutum ya yi addu'a wacce ke dunkulalliya ta fuskar ma'ana, ta fuskar ma'ana, wato ya kawo lafazin da a ƙarƙashinsa abubuwa da yawa za su shiga, kamar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kalmar hasana din da babu wani abu mai kyau da bawa yake ganin sa kyakkyawa ne zai ji daɗi in ya same shi face ya shiga ƙarƙashin wannan kalma. Saboda ka dunkule buƙatunka masu tarin yawa, wanda in yau in cewa kai zaka zauna ka faɗe su filla filla, sai ka gama addu'ar ka je ka kwanta sai ka tuno wani abu, kai ban faɗi kaza ba. Ya ce umara aka kai ka aka biya maka, ka je kai umara, ka gama tuno duk abin da zaka tuno, wataƙila kai lis ka je da su, kai ta addu'a, kai ta faɗa, kai ta faɗa, sai jirgi ya ɗauko ka a sama sai ka tuno ai baka, to kaga zaka ce kwana da kai. Amma in ka ce rabbana atina fid dunya hasana, to ka gama haɗo komai, kai dai kawai ka tattaro ikhlasinka ya cika maka zuciya yayin da kake wannan addu'ar, ka tattaro duka ikhlasi ya cika maka zuciya, ka nuna wa Ubangiji Subhanahu wataala kana neman rahamarsa. Saboda haka da suka roƙi Allah rahama wanda ta ƙunshi rahama ta duniya, ta ƙunshi rahama ta lahira. Saboda haka ba su manta da maganar lahira ba, sai suka ambato ta a cikin, kamar yadda ya zo a cikin aya ta gaba, innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fihi. Wanda haka bawa ya kamata ya kasance duk sanda yake roƙon Allah, kada iya tunaninsa ya tsaya duniya, ya yi tunanin rahamar da zai samu a lahira wacce ita ce ta har abada, ita ce ta dindindin. Duk.
Duk wani abin da za a bashi a nan ko menene shi karewa zai yi. Shi yasa za mu ga lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salam, kamar da cikin suratu Ibrahim, yayi addu'o'i daban-daban daban-daban, rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytikal muharram, rabbana, har zuwa inda yake cewa rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Saboda haka wannan maganar ranar lahira ba ta bace masa ba. Ce Allah ka gafarta min ni da iyayena da kuma mu'minai yawma yaqumul hisab, ranar da hisabi zai tsaya, ta ce ranar alkiyama. Sannan kuma sun kira Ubangiji da jami'un nasi, musamman idan aka kula cewa baya Ubangiji subhanahu wata'ala yayi magana, akwai munasabar ambatan waɗanda suke shiryayyu, akwai munasabar ambatan waɗanda suke batattu, wanda suke yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili. Wa amma alladhina qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi. An ambaci batattu, an ambaci ko mutanen kirki, an ambaci waɗanda suke arrasikhuna fil ilmi, masu zurfi a cikin ilimi. Saboda haka a ranar gobe kiyama rana ce da za ta tattara kowa da kowa, za ta tattara mutanen ƙwarai, za ta tattara mutanen banza, za ta tattara waliyan Allah, za ta tattara maƙiyan Allah. Saboda haka wannan ita ce rana da Allah subhanahu wataala zai tara kowa da kowa a kan farfajiya guda ɗaya, na farkonsu da na ƙarshensu. A cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna Allah yajma'u yawm al-qiyamati al-awwalina wal-akhirina fi sa'idin wahid fayusmi'uhum ad-da'i wa yunqidhuhum al-basar wa yunfidhuhum al-basar wa tadnu ash-shamsu minhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle Allah subhanahu wata'ala ranar gobe kiyama zai tara na farko da na ƙarshe fi sa'idin wahid, a farfajiya guda ɗaya. Fa yusmi'uhum ad-da'i, me yayi kuwa mai shela, in yayi shela kowa sai ya ji shi, ba wanda ba zai ji shi ba, saboda suna kan ardin mustawiya, ƙasar da take fili fetal, la tara fiha iwajan wala amta, ba tudu ba kwari akanta. Saboda haka a wannan lokacin in yayi shela kowa sai ya ji wannan shela tashi, sannan ido zai kewaye da su, sannan watannu ash-shamsu minhum, rana za ta matso dab da su. Allah ce inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya saba alkawari. Wanda duk yayi imani da Allah subhanahu wata'ala, ya bi manzansa sallallahu alaihi wa sallam sau da kafa, yayi kyawawan ayyuka, to Allah zai gafarta masa, Allah zai shigar da shi aljannarsa. Wannan alkawari ne ya ɗaukar wa kansa, ba wani ne ya wajabta masa ba, ba tilas aka yi masa ba, ba tsorata shi aka yi ba, shi ya ga dama ya yi wa kansa wannan alkawari. Wa'ada Allah la yukhlifu Allah wa'ada walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Alkawarin Allah ne da yayi ya ɗauka wa kansa, Allah kuma baya saba alkawarinsa, mutane da dama ba su san haka ba. Fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula, kada ka taba tsammanin Allah zai saba wa manzanninsa alkawarin da ya masu. Wa'adallahi haqqan wa man asdaqu min Allah qila, wa'adallahi haqqan faman asdaqu min Allah qila. Alkawarin Allah gaskiya ne, tabbatacce ne, sai ya wakana, babu wanda yafi Allah faɗar gaskiya. To wannan inna Allah la yukhlifu al-mi'ad yana yiwa ya zama ƙarashin maganar masu arrasikhuna fil ilmi din ne, su masu zurfin ilimi, ƙarshen maganar su ce wannan inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Sai zanto a nan akwai abin da ake kira al-iltifat min al-khitab ila al-ghaiba, domin da farko suna rabbana innaka, rabbana innaka, rabbana la tuzigh qulubana, rabbana innaka, kamar suna magana da shi kai tsaye. To amma a nan sai suka ce inna Allah, sai suka maida abin ya koma al-khitab lil ghaibi, kamar wanda baya tare da su, suke cewa Allah baya saba alkawari. Wannan ambato sunansa a cikin wannan akwai ƙarawa abin girma, su fito da sunan lafzul jalala ɗin ƙarara, tunda can dussa suke rabbana rabbana. To amma a faɗi sunan Allah ɗin a cikin addu'ar shi kansa yana ƙarawa abin girma ƙwarai da gaske. Saboda haka sai suka fito da sunan, suka fasa amfani da lamirul khitab, suka dawo zuwa ga lamirul ghaibi. Saboda haka suka nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala mai cika alkawarinsa ne.
Shi yasa al-Allamatu Sa'di a cikin littafinsa Taysirul Karimur Rahman yana cewa wannan yana daga cikin ƙarshen, wato cikon maganar waɗancan masu zurfin ilimi, wanda a cikin maganar su ɗin nan sun tabbatar da cewa akwai tashi bayan mutuwa, sannan akwai sakamako. Sannan kuma wannan maganar tasu ta ƙunshi cikakken yaƙini da suke da shi, tabbaci da suke da shi, kuma cewa Allah subhanahu wata'ala tabbas baya saba alkawarin da yayi. Wannan maganar tasu tana nuna zaburarwa akan su yi aikin da za a cika musu alkawarin da zai faranta musu rai. Sannan suka ce inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, kasancewa Allah baya saba alkawari, wanda yana nuna cewa to ka tashi tsaye, ka zage dantse, ka yi aikin da za ka samu kyakkyawan sakamako a wannan rana. Imani har kullum, imani da ranar lahira, da cewa akwai ranar lahira, akwai sakamako, yana taimakawa wajen gyara zukata, yana taimakawa kan gyara zukata. Shi yasa ake son mutum ya zanto mai tuna lahira ne. Tuna lahira za ta sa shi ƙoƙarin gyara abin da yake yi ba mai kyau ba. Sannan kuma zai ƙara kwaɗaitar da mutum kan aikata alkhairi da kuma ƙoƙarin gushewa sharri ko wani abin da yake ba mai kyau ba. As-Sa'di bayan ya gama kawo tafsirin waɗannan ayoyi yake cewa to a cikin waɗannan ayoyi duka, tun daga inda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina, har zuwa nan inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, har zuwa nan, ya ce wannan ya ƙunshi yabo da Allah ya yi wa masu zurfin ilimi da abubuwa daban-daban. Ya faɗi wasu sifofinsu, sifofin nan kuma suna nuna cewa mutane ne na ƙwarai, waɗanda kuma sifofi ne waɗanda za su nuna cewa bawa da ya siffanta da su babu da shakka zai samu kyakkyawan rabo. Na farko, Ubangiji ya siffanta su da ilimi, wanda shi ilimin nan shi ke sada su da Allah subhanahu wataala, shi ke sa su su san Allah, su san hanyar da za su bi su san shi. Sannan shi ke nuna musu wato bayanin hukunce-hukunce na shari'ar Allah subhanahu wata'ala. Sifa ta biyu kuma ar-rusukhu fil ilm. Allah ya nuna cewa kafaffu ne a ilimi, sun kafu a ilimi, sun sha ilimi, sun ƙoshi, sun tumbatsa, sun sha, sun batsi da ilimi. Kaga wannan ba wai kawai masu ilimi ba, a'a, waɗanda suka ƙoshi da ilimi. Saboda haka ar-rusukh fil ilmi yaqtadi an yakuna aliman muhaqqiqan, arifan mudaqqiqan. Yana buƙatar duk wanda ya kafa ilimi ya zanto masani ne cikakke na gani a faɗa, sannan kuma ya zanto ya ƙoshi da ilimi ta kowane ɓangare. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanar da shi iliminsa na fili da na ɓoye, ƙafarsa ta kafu zanzan a cikin harkar ilimi, ya san sirrika na shari'ar Allah, ya san su a ilmance, a aikace, duk ya ɗabbaka su. Sifa ta biyu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta su da yin imani da dukkan littafinsa. Amanna bihi kullum min indi rabbina. Dukkan littafinsa sun yi imani da shi. Saboda haka dukkan wani abin da yake mutashabihi a garin su mai rikitarwa, to suna mai da shi zuwa ga muhkam, abin da yake bayyananne, domin su ƙara fahimtar sa, su kuma ƙara mai kauya ga Allah subhanahu wata'ala da imani da shi. Sifa ta huɗu, sun roƙi Allah subhanahu wata'ala afuwa da rangwame daga abin da Allah ya jarrabi wasu karkatattu da shi, shine karkacewa zuciya. Allah ya musu kariya, ya musu tsari da karkacewa zuciya. La tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Sannan kuma sun yi wa Allah itirafi cewa mun yadda dukkan wani abin da muka samu na shiriya daga wajenka ne, babu wani abin da mu muke wa kanmu, babu wani abin da iyawanmu ce take ba mu, a'a, shiriya ce, ba dan kaga dama ba ba za mu same ta ba. Ba'da iz hadaitana, ce ba'da iz hadaitana, bayan ka shirye mu, saboda ka shiriya ta sace. Sifa ta shida, sun roki Allah rahamarsa. Rahamar nan tashi ta ƙunshi samun dukkan wani alkhairi da kuma samun kariya daga dukkan wani sharri. Sannan kuma suka yi tawassuli da sunan Allah Al-Wahhab, mai yawan kyauta, domin ya yawaita musu kyautarsa har ko da yaushe. Sifa ta bakwai, sun ba da labarin, Allah ya ba da labarin imaninsu da cewa sun yarda da akwai ranar lahira kuma suna jin tsoronta. Wannan tsoron da suke ji na ranar lahira shi zai zaburar da su kan su yi aikin da za su samu kyakkyawan sakamako a wannan rana kuma su samu kuɓuta daga azabar wuta. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz. Wanda duk aka nesanta shi daga wuta aka shigar da shi aljanna ranar gobe kiyama, to wannan shi ya samu babban rabo. To kuma tana yiwa wannan gabar inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, tana yiwa ya zanto wata sabuwar magana ce Ubangiji subhanahu wata'ala yayi wa maganar waɗancan bayan Allah dajiya da ita. Ubangiji ya rufe maganar su da wannan maganar tashi cewa inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya saba alkawari. Don haka yayi alkawarin cewa dukkan wani wanda ya imani da shi, ya yarda da abin da ya saukar wa annabawansa, daga ciki har da abin da ya saukar wa annabinsa na ƙarshe shine alqur'ani, da abin da duk alqur'ani ya kunsa na almuhkamat da almutashabihat, to wannan Allah baya tozarta shi, alkawarinsa ne kuma ba zai saba wannan alkawari ba. Kamar Allah subhanahu wataala yana kwantar musu da hankali cewa abin da kuka roƙa kun samu, zan muku shi domin ni ba mai saba alkawari ba ne. Akwai aƙida ta Mu'tazila, wata karkatacciyar ƙungiya wadda suke ganin cewa Allah subhanahu wata'ala in yayi alkawarin narko ko alkawarin wato ni'ima, wato alkawarin sakamako mai kyau, dole ya cika. Suna wajabtawa Allah bil aqli, da hankalinsu, cewa Allah in yayi alkawari to dolansa ne sai ya cika. Haka nan iya alkawarin zai azabtar da wani, to dolansa sai ya cika. A cikin littafin Zamakhshari, littafinsa Al-Kashshaf, ƙarƙashin wannan ayar da ya kawo cewa inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, sai ya ce ma'anarsa annal ilahiyyata tunafi khulfa al-mi'ad. In aka ce Allah Allah ne, to kenan baya saba alkawari. Abin da yake so ya ce, Allah subhanahu wata'ala in dai ya ce zai yi abu mai kyau ko mara kyau, to sai ya yi shi. Wato in ya ce zai yi abu na sakamako mai kyau ko sakamako mummuna, to dole ne sai ya yi shi. Abu Hayyan al-Andalusi a tafsirinsa Al-Bahr al-Muhit ya zo nan ya ce to wannan magana tashi akwai da sisa, akwai wani mugun ƙunshi a ciki, ba kowa zai gane ba. Kawai ya ji a ce annal ilahiyyata la tunafi khulfal mi'ad ka qawlika innal jawada la yakhibu sa'ilu. Ce kamar ka ce mai kyauta baya tozarta mai roƙonsa, in dai mai tsananin kyauta ne, in wani ya roƙe shi baya kyare, baya tafiya haka hannu banza. Yace to wani akwai da sisa, domin Aljubba'i ɗaya daga cikin manyansu ya yi hujja da wannan ayar akan cewa Ubangiji subhanahu wata'ala dole dole zai shigar da fasikai wuta, wato duk wanda ya saba wa Allah dole sai ya shiga wuta. Wannan abin da suke so su kore shi ne gafarar Ubangiji ga wasu mutane daga cikin bayansa, su kore maganar ceto. Mu Ahlus sunna wal jama'a mun yarda cewa akwai ceto ranar gobe kiyama. Annabawan Allah za su yi ceto. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sahibu shafa'atul uzma, sannan zai ceci mu'minai ceto kala kala da annabi zai ba ima kala ɗaya ba. Sannan bayan Allah na ƙwarai salihai su ma za su yi ceto. Sannan uwa uba rabbul izzati shi ma zai ceto. Saboda kamar mun yarda akwai ceto, ceto kuma li ahlil kaba'ir, ga waɗanda suka tabka miyagun laifuka a nan duniya, suka mutu ba su tuba ba, suka je Ubangiji subhanahu wataala bai musu gafara ba, ya sa su a wuta. To saboda imanin da suke da shi a zuciyarsu, Ubangiji zai fito da su ko ta hanyar ceto ko kuma ta wata hanya daban. Mu Ahlus sunna mun yarda da wannan, amma Mu'tazila da ire-irensu su ba su yarda da wannan ba. Sun ce tunda Allah ya ce duk wanda ya saba masa, wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, fa inna lahu nara jahannama khalidan fiha, zai shiga wutar jahannama, zai zauna har abada. Saboda haka duk wani wanda ya saba wa Allah, ya mutu yana shan giya ko yayi sata, ya mutu bai tuba ba, bai mayar da kayan sata ba, ya cuci wani ya mutu a haka, duk dai wani kaba'ira da ake, yana ƙarya ya mutu bai tuba ba, Yana zina ya mutu bai tuba ba, to su a gurin su in ya shiga wuta to har abada, da shi da su Abu Lahab, su Abu Jahl, su Fir'auna, haka za su yi ta zama a ciki har abada. To hujjar su cewa Allah ba ya saba alkawari, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. To amma sun yarda cewa inna Allah la yukhlifu al-mi'ad ana nufin ga wanda bai tuba ba ko? Sun yarda cewa in ya tuba a duniya shikenan. Saboda haka kaga inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, su kansu sun masa togaciya cewa ga wanda bai tuba ba. Ai togaciya ce. Allah ya alkawarin zai kona mai laifi, amma su ma sun yarda in ya tuba shikenan. Tunda wannan ƙarar nassin Alqur'ani ne. Illa man taba, wanda ya tuba shikenan. To mu ma sai muka ce mu ma da sharaɗin idan Ubangiji bai masa afuwa ba. Da me ka fitar da wannan sharaɗin naka? Ai da wani dalili can daban a gefe guda kai hujja da shi ka fitar da sharaɗin in ya tuba ba za a taɓa shi ba. To ma da wani dalilin ne muka fitar da shi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ce Allah baya gafarta ayi shirka da shi, abin da bai kai shirka ba yana gafarta shi ga wanda ya ga dama. Saboda haka mu ma wannan dalilin yana nuna cewa duk wanda ya mutu ba akan shirka ba to tahtal mashi'a, yana ƙarƙashin ganin damar Allah. Wa yaghfiru ma duna zalika ay ma duna shirki liman yasha, yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Saboda haka wanda ya mutu ba mushriki ba to ya tahtal mashi'ati, in sha'a ghafara lahu, in sha'a aqabahu. In Allah ya ga dama ce ya gafarta masa, in Allah ya ga dama ya kama shi. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Shi yasa wani wanda Allah subhanahu wataala bai yanke hukuncin cewa dan wuta ba ne tun a nan duniya, ya mutu yana wani aikata laifi, to ba a yanke masa hukuncin dan wuta. Har a riƙa cewa in baka gan shi a wuta ba hayaki ne rufe shi. A ba a haka, saboda baka san a wani dalili Allah zai iya gafarta masa ba. Yana nan tahtal mashi'a, ya dai yi abin da Ubangiji zai sa shi wuta a dalilinsa, amma zai zama cikin ‘yan wuta ɗin ko a'a kwatsam za a ga wani abin da ya yi a dalilinsa Allah ya gafarta masa. Ga karuwa ta ba kare ruwa, wa yake zaton Allah zai gafarta mata saboda wannan? Kare ne ta sha ruwa ta ga yana shashshekar abin nan lallagen yana jin kishi, ta ebo ruwa ta bashi, ce an gafarta mata. Saboda haka ba za ka sani ba za ta shiga cikin mashi'a saboda wani dalili ko ba sani, wannan Allah ne ya bar wa kansa. Amma wannan ba zai hada ka tsoratar da mai laifi ba. Shi kuma kada ya miƙe kafa ya ce to wani watakila ina ƙarƙashin wa ya gafiru ma duna zalika, a'a. Saboda in ta kuskure kuma babu iya to sai ka shiga. Eh, to ya aka kasan kana ciki. Saboda haka wannan ayar da ire-iren su ba sa nuna cewa wanda ya mutu musulmi yana aikata laifi zai shiga wuta ya zauna cikin ta har abada, ko da kuwa Ubangiji ya alkawarin cewa zai shigar da shi wuta, amma wannan ba shi yake nuna ba zai fito ba ya shiga aljanna. Domin wasu ma sun fassara al-mi'at a nan da cewa ranar alkiyama ake nufi. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'at, ma'ana baya saba wa ranar, wato lokacin zuwa alkiyama. In yayi lokacin sai ta zo, ba zai saba ba. Wasu malamai suka ce ko kuma a'a, ana iya ɗaukar rashin sabawar mi'adul awliya duna wa'idil a'da. Masoyansa da ya musu alkawari na zai sa su gidan aljanna, Allah ba zai saba wannan ba. Duk wani wanda Allah ya masa alkawari in yayi aiki iri kaza iri kaza zai sa shi aljanna, Allah ba zai saba wannan ba. Amma ba yana nufin cewa in wani yayi masa laifi ba da ya ce zai sa shi wuta ba zai fasa sa shi ya kai shi aljanna ba. Domin khulful wa'di, khulful wa'idi, khulful wa'di inda al-arab, inda an-nas, inda al-uqala zammun, wa khulful wa'idi karam. Mutumin kirki in yayi maka alkawari na zai maka alheri, to ba zai fasa ba, ba zai rashin fasawarsa za ta zama abin suka, wato fasawarsa za ta zama abin suka. Amma in yayi alkawarin zai bata maka sai ya haƙuri, to za a yaba masa. Saboda haka a hankalce saba alkawarin da ya shafi ni'imtarwa, kyautatawa, Wannan shi ake suka, amma ba saba alkawarin da ya shafi ɗaukan fansa ko ramuwa ba. Yayin da mutum ya yi alkawarin sai ya rama, aka ba shi baki ya ce to ya fasa, ya ba masa aki. Amma mutumin da ya cika baki ya je gurin taro ya ce zan yi kaza, zan yi kaza, zan gina muku, zan ba ku, zan, sai ya ƙi, ba wanda zai yabe shi akan haka, sai dai a riƙa cewa makaryaci ne, ya je ya yi mana ƙarerayensa ya tafi. To shi yasa wani daga cikin mawaƙan Larabawa yake cewa idza wa'ada as-sarra'a anjaza wa'dahu wa in wa'ada ad-darra'a fal'afu mani'u. Idan yayi kyakkyawan alkawari na faranta rai, to sai ya cika alkawarinsa. Amma in yayi alkawarin bakanta rai, bata ma wani, to afuwa tana hana shi yayi, afuwa tana hana shi yayi wani. Wanda cewa inni in aw'adtuhu aw wa'adtuhu la mukhlifu mi'adi, la mukhlifu i'adi wa munjizu maw'idi. Ce idan na yi wa wani aw wa'adtuhu, in na yi masa kyakkyawan alkawari, fa inni wa in aw'adtuhu aw wa'adtuhu, in na yi masa mummunan alkawari ko kuma na yi masa kyakkyawa, la mukhlifu i'adi, to mummunan alkawarin da na yi masa zan iya sabawa, wa munjizu mau'idi, amma alkawarin da na yi masa na kyautatawa sai na cika shi, saboda wannan abin yabo ne. Saboda haka ba a cewa Allah subhanahu wataala dole dole sai ya kama mai laifi da laifinsa, ba zai yi masa gafara ba, ba zai masa afuwa ba. Amma Ubangiji ya wajabta wa kansa da kansa cewa dukkan abin da ya wa mu'minai alkawari a kansa ba zai saba musu. Wannan shi ya wajabta wa kansa, ba hankali ne ya wajabta masa ba, kamar yadda su Mu'tazila suke faɗa. Shi ya wajabta wa kansa cewa zai yi wa muminai abin da ya yi musu alkawarinsa. Wajibi ne, kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Shi ya wajabta wa kansa, ba wani ne ya wajabta masa ba, ba tunaninmu ne ya wajabta masa ba. Da Allah zai azabta duk wani halittarsa da yayi, to ba a tuhumarsa da zalunci, zai azabta su ne da adalcinsa. Inda kuma zai ji kansu gaba ɗaya, to rahamarsa ta fi haka, ta wuce haka. Wa rahmati wasi'at kulli shay. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce innal ladina kafaru. Bismillah.
An karanta.
Oh, ka karanta? Allah subhanahu wataala ce innal ladina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a wa ulaika hum waqudun nar. Lalle waɗanda suka kafirta, lan tughniya anhum amwaluhum, dukiyoyinsu ba za su wadatar da su komai ba, ba za su amfanar da su komai ba, wala auladuhum, haka nan ƴaƴansu, min Allah shay'a, daga wani abu na azabar Allah, wa ulaika hum waqudun nar, waɗannan su ne makamashin wuta. Kadabi ali fir'auna wallazina min qablihim, kamar wato sha'anin fir'auna da waɗanda suka gabace su, kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata ayoyinmu, fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, sai Allah ya damƙe su da laifufukansu, wallahu shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne. Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci ranar alkiyama, rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi. A wannan ranar Ubangiji subhanahu wataala zai tattara kowa da kowa, kuma babu kokwanto sai ta faru. A wannan ranar Ubangiji subhanahu wataala zai cika abin da ya faɗa zai yi na azabtar da waɗanda suka kafirta, zai yi ramuwar gayya akan abin da suka yi wa muminai. Shine Ubangiji subhanahu wataala ya kawo batun waɗanda suka kafirta, ko kuma a can baya Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci muminai da shiriyar da Allah subhanahu wataala ya ba su, da roƙon da suka yi na samun rahamar Ubangiji subhanahu wataala da rabauta ranar gobe kiyama, sai kuma ambaci halin da kafirai za su tsinci kansu a wannan ranar. Wannan ita ce al'adar Alƙur'ani, in ya kawo abin da ya shafi bushara ga muminai, sai kuma ya kawo abin da ya shafi gargaɗi ga kafirai. Ya kawo addu'ar muminai da suka roƙi Allah subhanahu wata'ala rahamarsa, sai kuma ya kawo abin da zai zanto bayani ne na halin mushrikai waɗanda suka mutu suna kafirci. Allah ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka yi kafirci, lalle waɗanda suka kafirci, inkarin samuwar Allah subhanahu wata'ala ko inkarin rububiyarsa, ɗaukan wani haƙƙi na Ubangiji a riƙa dangana ma wani ba Allah ba, ko uluhiyarsa ce ba a yarda shi ne abin bauta ba, ko ba a yarda shi kaɗai za a bautawa ba, ko a inkarin sunayensa, Ce ba a yarda shi ne Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim ba, tun ya inkarin sunan Allah ko ya inkarin shari'arsa, ce bai yarda da Alƙur'ani shari'ar gaskiya ba ce, bai yarda abin da yake cikin ta adalci ba ne, shi yana ganin abu kaza da Allah ya ce ayi ba adalci ba ne, an ce a yanke wa ɓarawo hannu, ce shi yana ganin wannan wato dabbanci ne ko rashin tausayi ne ko wani abu irin wannan, to wannan duka kafirci ne. Ko yayi wani aiki da zai nuna cewa shi kafiri ne, kamar yadda cewa akwai wani Allah bayan Allah subhanahu wata'ala, ko ya ƙaryata wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya ambata, ko ya ƙaryata wani abu daga cikin usulul iman al-sitta, imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar lahira da ƙaddara mai kyau ko mara kyau, ya ƙaryata wani abu daga cikin waɗannan, duk wannan yana ana kiransa kafirci. To su waye alladhina kafaru da Allah yake nufi a wannan ayar? Ruwa ko? To ina ganin za mu dakata a nan saboda daman can lokaci yayi. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.